Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma, ko kuma ku tura saƙo, za mu maido mu ce ku kira insha Allah. Ita kuma ɗaya lamba za a iya tuntuɓar mu daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Sabon angwaye, domin akan samu matsala inda aka ce mutum ango ne, musamman a ce wanda bai taɓa aure ba, za ka ga zumuɗi, za ka ga ƙosawa, sai kuma a je a kasa komai saboda yanayi. An dankari maiko, an dankari zaƙi, an yi full da maiko da zaƙi. Ka je ka dankaro dankare da amarya, sai ka zo daren farko, kakka yadda ta raina ka a daren farko. Wallahi in ka sake matarka ta raina ka a daren farko, ka tashi aiki. Mutumin da zai aure ko mutumin da ya aure, so da yawa wasu ba sa sanin suna da matsala sai sun yi aure, sai su ga to ya haka abin nan ana ta cewa kaza kaza, gashi ni yanzu na je na kasa komai. Ga wasu abubuwa guda biyu da za ka riƙa haɗa su guri ɗaya ka riƙa sha, kai shiru da bakinka, kai dai ka haɗa ka sha, za ka yi mamaki da ikon Allah. Ka samo habba, ƙwayoyin habba, ka samo ƙwayoyin hulba, habbatu sauda da hulba, sai a haɗa su, sai a dake su su zama gari. Idan kana tantama ko kana kokwanton garin, don an ce wasu suna yin mis, ana sai da garin habbatu sauda, ana sai da garin hulba. To in kana tantama, in kuma ka aminta, sai ka je ka siyo su, sai ka haɗa su guri ɗaya. Iya daidai gwargwadon da ka siyo, in tiya tiya ka siyo, in mudu mudu, in kofi kofi ka siyo, in gwangwani gwangwani ka siyo, sai ka haɗa su. In gwangwani aka baka hulba, habba za a baka gwangwani, sai ka haɗa ka yamutsa, sai ka ɗibi cokali ɗaya babba, ka samu ruwa kofi ɗaya, sai a tafasa. In an tafasa sai a tace. In kana da madara ta gari sai ka zuba, in babu ta gari ka sa ta ruwa, sai ka riƙa sha sabon ango. Za ka yi mamaki insha Allah. Abin da ya sa na ce sababbin ango su ne masu zumuɗi, masu dandanan amarya amarya amarya. Eh, sai ka je kuma ba wani ba labari, Allah ya shirye ka. To har wanda ba ma sabon angon ba zai iya haɗa, musamman mutumin da shekaru suka ɗan ja, 50, 60, 70. Garin habba, habbatu sauda da garin hulba, a haɗa su, a ɗibi cokali guda, a tafasa da ruwa kofi ɗaya, a tace, a zuba madara ta gari ko ta ruwa. Ga yanan fi sabilillahi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.